Tofa da ɗumi-ɗuminta, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙasar Nijar, Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine, a ranar Litinin muka samu labarin cewa ya kwashi tawaga ta musamman zuwa ƙasar Rasha kamar yadda kuke gani. Wannan ziyarar ta musamman ta haɗa da ministan tsaro, minista na harkar man fetur, abin da ya shafi kiwo da lafiya da dai sauran abubuwa da dama da suke da matuƙar muhimmanci a cikin ƙasar Nijar. Waɗannan ministoci an kwashe su a cikin wannan tafiyan, an je domin a tattauna a ga yadda za a samu mafita a cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhamdulillah, babban abin da zai baka sha'awa game da wannan ziyara ta diplomasiya, wannan tawagar ta ministocin ƙasar Nijar ba a iya ƙasar Rasha kaɗai za su ba, za su haɗa da ƙasar Iran da kuma ƙasar Turkiya. Manyan-manyan ƙasashe ne a cikin duniya, suna da manya-manyan makamai. Don haka muna yi ma 'yan ta'addan ƙasar Nijar da kuma kewayen ta albishir da cewa kakarku ta yanke saƙa. A kwanan nan ƙasar Nijar za ta samu manya-manyan makamai waɗanda za a ɗiɗɗiba muna ku, ai muna maganin ku da yarda Allah subhanahu ta'ala. Muna fatan Allah ya kare muna ƙasar mu ta Nijar, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Vive le Niger, vive la CNSP. Allahumma izzal Islam wal muslimin. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sahha wal afiya. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Nagode.